Allah ƙara annabi wasila, Allah ya samu gama lafiya, Allah ya kiyaye imaninmu. Babban buƙatanmu da muke nema, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu je wa Allah mun ruhin yana ɗan far da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ya haɗa mu da annabi duniya da lahira. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Yawa, alhamdulillah, sai dai mu ta gode wa Allah. Duk sha'anin Madina, wato irin abubuwan da ake yan uwa suke ji a cikin sha'anin Madina, abu ne wanda yake ba zai faɗi ba. Shine abin da nake ga wasu a can, nake cewa mutane mu sani cewa duk wanda ya ziyarci shugaba alaihi salatu wassalam, to ya sani wanda ka ziyarta ɗin nan fa rayayye ne, rayayye ne, kamar yadda Shehu Yusuf Nabahani yake faɗa: huwa hayyun fi qabrihi bi hayatun kullu hayyin lahu bi haftimla'u, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama rayayye ne a cikin shabbakinsa. Duk wani rayayye da ka sani, in dai ba Allah ba, duk wani rayayye da ka sani, to yana samun ma madadi ne, yana samun daɗuwa ne, yana samun albarka daga wannan rayuwar ta manzan Allah, wanda hadisai ta tabbatattu sun tabbatar da haka. Gashi nan hadisu da yake cikin Sahihul Jami cewa al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, su rayayyu ne annabawa a cikin shabbakin su har sallah suke yi. Shi yasa shugaba a cikin hadisin Abu Dawud yake cewa fa aksuru alayya, ma min ahadin wato yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa aruddu salamu alayya. Duk wanda ya gaishe ni, to Allah yana bani iko in mayar da sallama. Shi yasa wani malami ya ce ma'anar wannan hadisin, duk wanda ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, shugaba ya ce ni rayayye ne, in ji shugaba. Manzo Allah rayayye ne, yana amsa sallama. To shi yasa muke daɗa kira ga ƴan uwa, duk wanda ya tsinci kansa a Madina, kowaye kai, kai ladabi. Madina ba waje ne da za a zo ana hayaniya, ana wasa, ana kaza, ana kaza. Kowane ne kai ka tsinci kanka a cikin Madina, kai ƙasa. Kowane ne kai in ka tsinci kanka a Madina, ka je garin Annabi, to kai ƙasa kawai. Yawwa, to shine kiran muke da ƴan uwa a dinga ladabi. Yawwa, kuma muna a ƙarshe mun yi addu'a, kuma muna da ɗayan addu'a ga musulunci. Allah ya ɗaukaka musulunci ga musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya taimaki musulunci, Allah ka ƙasƙanta ƙarya, Allah ka shafe zalunci. Kuma muna da addu'a akan ƙasar nan tamu Najeriya, irin halin da muke ciki, Ubangiji Allah ya yaye mana. Irin halin da muke ciki, Ubangiji Allah ka yaye mana. Irin halin da muke ciki na kashe-kashe, kashe-kashe yayi yawa, kashe-kashe yayi yawa. Ga sha'anin nan Maiduguri, ga nan wajen su Zamfara, su wane ne, abin yayi yawa. In kana jin abin da su ƴan uwa suke faɗa, to dai mun yi tawassuli da Annabi. Wallahi babbar buƙata ta da na baza ta ne tawassuli da Annabi kenan, halin da ƴan uwan musulmi suke ciki a wannan ƙasa. Yawwa, saboda in ma baka damu ba, to dan bai zo kanka ba ne. Wani yana na an kashe ubansa, an kashe uwarsa, an kashe danginsa, an kashe wanansa, an kashe wanansa, an kashe wanansa. To ya zai yi? Muna tare da wani ɗan uwa, sai ya haɗu da wani ɗan uwa a garin Maka, yana irin sana'arsa, ana bin sa yana guje-gujen nan. Sai wani yake ce masa, malam, yanzu da wannan guje-gujen da kake, ba gara ka koma ƙasar ku Najeriya ba, ka zauna cikin mutuncinka? Sai ya ce, malam, gwanda in zauna a nan da wannan guje-gujen da in koma ƙasar. Ya ce saboda me? Sai ya ce a Zamfara yake. Ya ce ga baki ɗayan danginsu kaf an kashe su, da ƙyar ya kuɓuta, ya ƙuƙuta ya zo nan Kano, ya ƙuƙuta ya sami biza ya tafi ƙasa mai tsarki. Ya ce saboda haka gwanda in dinga guje-gujen nan ana bina da in dawo ƙasar nan. To yanzu wannan ka ce masa mi dan Allah. Shi yasa muke kira ga hukumomi su duba wannan al'amarin, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Al'umma ana cikin wahala, kuma muna daɗa kai kuka gurin Allah, muna tawassuli da girman Sayyidina Rasulullahi, muna tawassuli da abin da rodan manzon Allah ta tattare na ƙasaita, na girma, na kasan babu waje mai girma irin Madina, nan inda ya tattare zatin Annabi.
Babu waje mai to muna tawassuli da abin da wajen ya tattare na girma. Allah kai mana maganin wannan bala'i. Ƙasanmu Allah ka ba mu zama lafiya. Duk wanda zai zame mana alkhairi a nan ƙasar, Allah ka taimake shi ka bashi biya buƙatunsa. Duk wanda zai zame mana sharri, zai zama sharri ga al'umma, to Ubangiji Allah kai mana maganinsa. Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Su kuma shugabanni in za su shiryu, Allah shirye su. In masu shiruwa ne, Allah shirye su, Allah jefa mu tsoron Allah. Mu kuma Allah ka tsare mu, ga Allah ka kiyaye mu, ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimaki musulunci duk duniya, Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulunci, Allah kaskanta kafirci, Allah ka taimaki musulunci duk inda garuruwan musulmi suke. Ubangiji Allah ka tsare su, Allah ka kiyaye su, Allah ka kawo zama lafiya, Allah kuma ka haɗa kanmu. Albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yadda malam ya addu'a, wanda ba su je Madina ba Allah ya hore musu je sai ta shugaba, wanda kuma suka jajje suka jajje Allah ya hore musu ma su ta zuwa. Yawa ya tabbata cikin hadisi ingantacce cewa shi imani yana tattara ne zuwa Madina, kamar yadda mucijiya take tarowa zuwa ga raminta. Yanzu mucijiya idan da'ima ya ramanta take, sai buƙata ce take sa ta fito. In ka samu mutanen wanda suka san abin sun sani, buƙata ce ko wani abu yake, duk inda ta je to raminta za ta koma. Yawa, to haka imani yake a Madina. Duk mai imani za ga hankalinsa a Madina yake. Duk mai imani za ga hankalinsa, ko kana ƙasa ko hankalinka a Madina yake. Ma'ana kulliyar mutum tana gurin annabi. Yawa, shine shi yake cewa fa kulliyar mashghulun bi kulli muhammadin walam attahaz khillan suwa huwa ma niltu. Gabaki ɗin kulliyata na tattara ta zuwa ga janabi na sayyidina rasulullahi. To muna tawassuli da annabi, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka yaye mana masifin da suke damun mu, ka yaye mana dukkan bala'i, ka ba mu zama lafiya. Kashe-kashen nan Allah ka yaye mana su, ka kawo mana aminci, ka biya mana bukatunmu, kuma ka yi mana liɗifi duk abin da muke shayi Allah ka ije mana. Albarkar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta shi kuma Allah ya jaddada masa rahama, ƙara masa karama, Allah ya saka masa da alheri. Shi kuma malam mai ashafa, Ubangiji Allah ya ƙara masa faidi, ya ƙara ilimi, ya ƙara dafa'i da jalabi da dukkanin alkhairai. Mu ma Allah ya mana haka gaba ɗaya. Duk wanda suke sauraron wannan karatu na wannan makaranta tamu ta Kitabu Shifa'i, kowa ina suke a faɗin duniya, Allah ya saka musu da alheri. Mun haɗu da ƴan uwa da yawa a tsakanin Makka da Madina, ƴan makarantar Ashafa ne. Akwai wanda na haɗu da su ba san ma na zo ba, sai suka ce a karatun Ashafa suka ji Malam Ibrahim ya faɗa cewa na zo. Da yawansu musamman a Madina na haɗu da ƴan uwa da yawa mazauna can, suka ce ai su ƴan makarantar Ashafa ne, suka ce dama an gaya mana ka zo ba mu haɗu ba. Da yawa mun haɗu. Ko a ran da zan to mun haɗu da wani a Maka, shi ma abin da yake ce mai, ya ce malami ɗan makarantar Ashafa ne, kullum ina jin su, ina jin malami Ashafa ne ma addu'a. Yace kuma na ji dama yana cewa ka zo, gashi Allah ya haɗa mu da kai. To alhamdulillah, kaga Allah ya albarka. Kusan wanda suke sauraron wannan makarantar a waje sun fi yawa. A nan ‘yan kaɗan ne, wallahi ‘yan kaɗan ne. Mun haɗu da su da yawa, na gaggansu, sai na ga ashe a nan ƙalilan ne. Akwai wanda duk daga inda suke za ga suna sauraro. Ana fara wani ma ko bai sauraro ba, sai kaga sai daga baya kuma sai ya zo ya saurara. Yawa, sai ga sun fi mu sanin lala a can sun dinga ji a ce ai mun je a makaranta a shafa an ce baka na. Na ce i haka ne, to Allah ya saka. Ga albarka kenan. Irin abin da ma na albarka kenan. In ka tsaya ga Allah, to Allah sai bayan ka alheri. Kaga shi mai wannan waje shi da Allah ta nu, kaga addini ya tsaya, Allah ya tsaya ya gina wasu, gina wasu yayi, sai ya ban nasa ga Allah. To dubi yanzu, to mu ma abin da za mu dinga yi da'iman ya alkhairi, kakka kakka kowa sharri. Yana daga cikin alamar kai mumini ne da soyayya a tare da kai, kakka wa kowa sharri, kakka cuci kowa. Ko wani ya cuce ka, kai masa alkhairi. Babu kadara, babu jari irin wannan. Kada ka cuci kowa, kakka zalunci kowa, kai ko dabba ce kakka cuce ta. Wallahi ka riƙe haka, kai kuma za ga irin abin alherin da zai ma. Yawa, to da Allah mu kula da wannan. Yawa, Allah ka hana mu cutar wani, Allah ka hana mu cutar wani, Allah ka hana mu ko dabba, Allah ka hana mu cutar ta.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.